Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, da fatan mun yi sallah lafiya. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi ibadun da muka gabatar a watan azumin Ramadan. Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, Allah ya sa mun dace. Allah kuma ya maimaita mana ya sa za mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi tare da addu'ar samun nasara a cikin rayuwa. Sannan muna mai ƙara ba da haƙuri, kwana biyu ba mu sako ci gaban wannan labari da muke karantawa ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan dalilai. Amma yanzu insha Allah, kamar yadda muka saba, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a cikin labarin namu mai taken Abin da Ka Shuka. Wallafar Minat Endoma. Mai gari ne ya katse sa'insar da suke yi ta hanyar faɗin, "Ban ce kowa ya ɗauki mataki ba. Mu fara kau da gawar Halle. In ya so sai mu samu zama da mahaifin yarinyar. Idan ta kama ma mu bar garin ne, to sai mu bar garin baki ɗaya." Da wannan shawara aka tafi binne gawar Halle. Iya zaune take cikin ɗaki, duk bayan ɗan lokaci sai ta ji gabanta ya faɗi. Addu'a take yi domin tun tashinta jikinta san babu ƙwari. Don haka take tunanin lallai ba lafiya ba, ko dai wani abu ya samu Bintu ko kuma yana gab da samunta. Motsin shigowar Inna Zulai ne ya saka Iya ɗago kanta, ganin wadda ta shigo ne ya saka ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sanin kanta ne ba alkhairi ba ne ya shigo da ita. A wulaƙance ta kalle ta tare da tofar da yawon goron da take ci a gefe. "Kina nan zaune kina zaman asara ko? Baki san mugun abin da kika shuka na shirin tarwatsa dukkan danginku ba ko?" Gaban Iya ne ya sake faɗuwa a karo na barkatai. Ta ce, "Zulai, ban fahimci abin da kike nufi ba. Ki yi min bayani yadda zan gane domin kin saka ni a cikin duhu." "Ai duhu kin jima a cikinsa, kuma fitowarsa abu ne mai matuƙar wahala. Ina ga dai kin san Halle ɗan gidan mai gari ko? Ko kuma in ce babban ɗansa." "Eh, na san shi." "To yau jikar ki shi ta kashe. Yanzu haka an tafi rufe gawarsa. Idan suka dawo, ina mai tabbatar miki ƙannansa za su je su yi fata-fata da Bintu, kai in ta kama ma har sauran jama'ar gidan nasu. Batun yau ba, na sha faɗa miki, kuma a yanzu ma zan maimaita. Tunda kika yi kuskuren auren mijina, tsakaninki da farin ciki ko kuma kwanciyar hankali kun yi hannun riga." Gumin da ke wanke mata fuska ta share tare da jin kafafunta sun kasa ɗaukar ta. Dole ta zauna a gefen katifarta tare da dafe ƙirjinta. Zama ba nata ba ne, ta faɗa a cikin zuciyarta tana mai saɓar mayafinta. Bata tsaya bi ta kan Inna Zulai ba, kai tsaye ficewa ta yi ko ɗakin bata kulle ba. Tafiya take ba tare da sanin inda ƙafar take ɗauka ba. Burinta ɗaya, ta ƙarasa gidan, ta ɗauko Bintu duk inda za ta kai ta, dole ne yau in ma ta kama su bar garin ko don tsira da rayuwarsu. Inna kuwa tun jiya da ta gane wanda ke sallama da Bintu ɗan gidan mai gari ne, sababi ta hauyi akan yadda Bintu bata tsaya ta saurare shi ba. Da yanzu kaji da zabbi sai dai ta ba wani. A tanke Bintu bata tanka mata ba, riƙe take da ɗiyarta wato ruwa-ruwa. "Ah inna, da ma kin daina ɓata lokacinki ai, in dai akan Bintu ne, tsakaninta da aure sai dai ta ga ana yi." Rana ta farko kenan da Inna ta zabga wa Murja ashar, ta ce, "Bakinki ya koma wa danginku, saboda ita jaɓa ce zaki ce ba za ta auri ba, ni fa na gama gane ki yanzu da yarinyar nan kika koma yin kishi tun bayan rasuwar Shahuda." Ɗan Inna da ke zaune a ɗaki ya kasa fitowa ya sanar da Inna gaskiyar halin da ake ciki. Fitowa ya zauna kan tabarmar kaba yana mai kallon Inna. Shigowar Iya ce ta saka Inna zabura domin kallo ɗaya ta yi mata ta gane babu lafiya. "Bintu, Bintu," ta shiga ƙwalla mata kira. Da gudu Bintu ta rungume kakar tata tana dariya. "Bintu, akwai matsala. Ya zama wajibi mu yi gaggawar barin gidan nan da Bintu tun kafin su cin mana." "Me ya faru? Su waye za su cin mana? Ku yi min bayani yadda zan gane." Ɗan Inna da kansa ya yi mata bayanin abin da ke faruwa, take ko ta ƙara ruɗewa. "Ya zama wajibi mu raba Bintu da garin nan, duk da gobe tafiyar su, dole ne mu miƙa ta ga Atine tun yau ta bar garin nan da ita." Kayan Bintu ta je ta kwaso a cikin Ghana Must Go, Usaina da ke kuka da ƙyar aka raba su, Inna da Iya suka kama hannunta da gudu-gudu suka bar gidan. Atine ba ta yi mamaki ba, saboda labari ya jima da samunta, Halle ya rasa ransa ta sanadiyar Bintu. Cikin gaggawa ba tare da shiri ba, Altine ita ma ta haɗa kayanta. Iya da ke ta faman kuka ta kama hannun Bintu ta ce, "Bintu, ki yafe min, na kasa ɗaukar nauyinki. Yau gashi a gaban idona za a tafi da ke aikatau, ba don raina yana so ba. Bintu, Ke marainiya ce, kada ki taɓa mantawa da wannan a duk inda kika tsinci kanki, kin ji ko? Ki riƙe mutuncinki, banda shiga abin da ba a saka ki ba, ko da wasa kada ki sakarwa maza ko kuma mijin matar da za a kai ki fuska, kin ji ko? Ubangiji ya tsare min ki a duk inda kike. Allah ne masanin abin da ya tsara a cikin wannan tafiyar da zaki. Kukan da take yi shine ya hana ta ƙarasa maganar. Atine, ku yi sauri ku tafi, kada su cin mana a gidan nan. Inna ta ƙarasa maganar a rikice tana kallon ƙofa. A gaban idanunsu Bintu da Atine suka ɓace wa ganinsu. Cikin ikon Allah suna ƙarasawa tasha, dama mutum biyu ake jira. Shigewa kawai suka yi suka ɗauki hanya. Can gida kuwa Inna ba ta yarda ta koma gidan ba, Murja na zaune sai jin ƙarti ta yi sun mata darar mikiya riƙe da muggan makamai. A rikice za ta miƙe wani ya auna ta da sanda, kururuwa take tana neman taimako. Ki mana shiru, ki fito mana da annobar ɗiyarku tun kafin mu huce haushin mu a kanki. Cikin azabar zafi Murja ta fara magana da faɗin, wallahi ba ɗiyata bace, ɗiyar kishiyata ce kuma ta jima da mutuwa. Kuma da a ce tana cikin gidan nan, ni da kaina zan kawo muku ita wallahi. Ƙarya kike yi, za ki fito da ita mu kashe ta kamar yadda ta kashe mana ɗan uwa, ko ko sai mun fara aika ki can ɗin kafin ita ma ta take miki baya. Hayani da ɗan inna ya ji, ita ce ta saka shi fitowa da gudu. Ganin iyalan mai gari ya saka cikin murɗawa, yauwa ga babban munafikin nan. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa tare da sauke masa sanda a tsakiyar baya. Babu shiri ɗan inna ya kife a ƙasa tare da jin duniyar na juya masa, ya koma ganin komai bibbiyo. Me kuke jira da su ne tunda ba za su fito da ita ba, kawai mu far musu. Rufe bakin su ke da wuya suka shiga jibkar su tamkar Allah ya aiko su, sai da suka tabbatar sun yi musu lilis sannan suka bar gidan. Inna kuwa bata samu kwanciyar hankali ba sai ta tabbatar sun bar garin. Ajiyar zuciya ta sauke tana tuna shikenan sun rabu da alaƙaƙai. Tafiya suke yi, hayaniyar mutane ta cika motar, kowa da abin da yake yi. Ba su suka ƙarasa Abuja ba sai bayan la'asar likis. Kasancewar unguwar da za su je ta masu hannu da shuni ce, bas suka tsaida. Bayan Atine ta ji mahaukatan kuɗin da za su biya, shigewa ta yi, saboda ta san za ta mayar da kuɗinta ko babu komai. Tunda suka shigo garin Bintu ke faman kalle-kalle, hannunta riƙe da ɗiyar robarta a gate ɗin wani gida wanda ya gaji da haɗuwa aka sauke su. Bayan saukarsu daga motar suka doshi gate ɗin, sun jima suna ƙwanƙwasa ƙofar kafin a buɗe. Wani haɗaɗɗen namiji ne ajin farko ya leƙo, nan ya hau bawa Atine haƙurin rashin buɗe ƙofar da bai yi da wuri ba, domin ya san matsayinta a wurin masu gidan. Kallonsa ta yi tare da ka uban tsaki. Idonsa na sauka kan Bintu, maganar da yake yi ya tsaya cak, kallonta yake ko ƙiftawa baya yi. Bintu kuwa baki sake take kallonsa, wannan haɗaɗɗen saurayin ne mai gadi, to ya haɗuwar mutanen gidan za ta kasance? Juyawar da Bintu za ta yi sai ta ga har lokacin yana tsaye tamkar falwaya yana binta da kallo. A falon gidan aka yi mata iso, tana jiran hajiyoyi su fito. Kalle-kallen da Bintu ke yi ne ya saka Altine daka mata tsawa. Fitowar hajiyoyin ce ta saka Altine ƙara nutsuwa, sanye suke cikin shiga ta alfarma. Kallo ɗaya za ka yi musu, ka san hutu ya jima da samun wurin zama a tare da su. Ta farkon ce ta fara murza idanuwanta domin tabbatar da shin da gaske ne ko kuma gizo idanunta ke mata. Ɗayar kuwa kofin lemu ne da ke hannunta ta saki ya tarwatse a ƙasa, jiki na kyarma ta nuna Bintu da yatsa, sai dai ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Su biyun zaman 'yan bori suka yi a tare suna mai ƙara nuna Bintu da yatsarsu. A ɗan rikice Atine ta dafe ƙirji tana faɗin, Hajiya, lafiya kuma? Wani irin lafiya Atine? Kin kuwa san me nake hangowa a fuskar yarinyar nan? Hajiya babba ta ƙarasa maganar a tsaye domin ta kasa zama. Ayyaye jikina ya gama bani yarinyar nan ce. Kai wallahi ita ce ma, cewar Hajiya ƙarama. Wallahi kun saka ni a duhu, don Allah ku yi min bayani yadda zan gane. Yau ne Atine ko dai wani mugun abin Bintu ta yi muku ne? Hajiya babba ce ta kalli Bintu ta ce, ke ba mu wuri za mu yi magana da shugabarki. Babu musu ta miƙe tare da fita daga cikin falon. Hankalinsu suka mayar kan Atine suka ce, shin wai Atine tuwo ne a idanuwanki da zaki ce baki ga abin da nake gani ba? Ni dai Hajiya wallahi babu abin da na fahimta, ki taimaka ku yi min bayani domin wallahi kun saka ni cikin shakku da kokwanto. Atine ta ƙarasa maganar cikin matsananciyar damuwa. Yanzu ke duk a tuggu da muguntar da kika jima kina kullawa baki ga wannan yarinyar da kika kawo ta yi kama da mai gadi ba? A ɗan rikice ta dafe ƙirji da hannu bibbiyu ta ce, na gani amma furtawar ce nake tsoron yi, kada ku ɗauki mummunan mataki a kaina. Abin da nake son sani shine kin tabbatar yarinyar nan iyayenta 'yan ƙauye ne? Hajiya babba ta faɗa tare da kafe Atine da idanu, zan iya rantse miki iyayenta 'yan ƙauyenmu ne. Mahaifinta ma shine abokin mijina, mahaifiyarta kuwa ranar ta haife ta a ranar ta amsa kiran mai duka.
Shiru hajiyoyin suka yi, kowa na sake-sake a zuciyarsa, su dai ga gaskiya sun gani, amma ba su da wata ƙwaƙƙwarar shaidar da za su fito su bayyana ta. Ni yaya, babbar damuwa ta ma kada a ce da gaske Alhajin ne dai. Haba ke kuwa, ai tunda muka riƙe tunani da kuma zuciyar Alhaji, ko iyayensa ba sa gabansa, bare kuma wani abu can wanda zato ne muke yi, ba mu da tabbacin gaskiya a cikinsa. Amma kyawun yarinyar nan shi ke ƙara saka ni damuwa. Ko dai ta koma da ita, idan an samu wata sai a kawo, a ake dai mu yi haƙuri da ita domin yarinya ce wannan, dokoki kawai za mu kafa mata. Hajiya Babba ta ƙarasa maganar tana harara Atine. Haka ne kuma yaya, har na ji hankalina ya kwanta. Binta Atine ta kira saboda suna so su yi mata bayani. Ke ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Aiki muka ɗauko ki, saboda haka dole ki mayar da hankalinki ki yi aiki yadda ya kamata. Za ki riƙa gyara mana ɗakuna tare da falo, duk wata shara da wanke-wanke a gidan nan ke ce za ki riƙa yi, sannan ɗakin da za ki riƙa kwana yana can kusa da na mai gadi, za ki ajiye komai naki a can. Hajiya ƙarama ta amshe zancen da faɗin. Sannan abin da nake so mu faɗa miki, dole ne ki yi wa 'ya'yanmu maza da mata biyayya. Duk wani wankin su in suka buƙata dole ki. In kuma kika ce za ki yi musu ko rashin kunya, ihun ki ne zai fiddo mu daga ɗakunan mu. Sannan in dai Alhaji wato mijinmu na cikin gidan nan, mun haramta miki zirga-zirga har sai ya fita. Ita dai Bintu bata ce musu uffan ba har suka ƙarasa bayanansu. Ganin ta yi shiru ne ya saka Hajiya Babba tambayar Atine, ko dai yarinyar kurma ce? A'a, wallahi tana jin ku. Ke dan gidanku baki ji maganar da ake faɗa miki ba? Atina ta faɗi maganar tare da bangazar Bintu. Na ji abin da suka faɗa mana, har ma wanda ba su faɗa ba duk na ji. Kallon kallo suka fara yi a tsakaninsu tare da ƙara tabbatar da zargin da suke yi akan wannan yarinya. Atine, ni kam na kasa yarda wannan yarinyar cewa mahaifinta na ƙauye. Shin wai baki lura da irin kamar da suke yi da mai gidan nan ba? Ki duba da kyau, fuskar ta sakshi ne. Kyau da farar fata kaɗai za ta nuna masa. Kada fa a ce abin da ya jima da faruwa ne a tarihi ke son maimaita kansa. Hajiya Babba ta ƙarasa magana tare da kama haɓa. Aini yaya, ilahirin jikina ya yi sanyi, wannan ɗiya tabbas akwai lauje cikin naɗi. In ba haka ba, ya za ta riƙa faɗa mana magana har haka daga zuwanta? Ki ga fa yanda take kama da mai gadin gidan nan da kuma Alhaji. Ni sai in ga duk. Atina ta ce, kunga, don Allah ku kwantar da hankalinku. Bintu dai diyar ɗan inna ce, maganar rashin kunya da ta fara muku kafin in tafi zan ja mata kunne. Kai in ma ta ci gaba da yi muku kawai ku yi mata tsinannen duka. Atinan ta faɗi magana tare da watsawa Bintu kallon gargaɗi. Can ɗakin kusa na mai gadi aka kai musu kayansu, miƙe ƙafa Atina ta yi tare da jingina da bangon ɗakin ta ce, shegun mata kawai, kun saka mutum a gaba sai faɗin tsiya kuke masa, duk za ku ji a jikinku ne da ni kuke maganar. Ai tunda kuka nuna ba kwa so talaka ya raɓe ku. Na yi alƙawarin sai na kawo muku Bintu cikin gidan nan, ta zame muku ƙadangaren bakin tulu. Da ni fa aka sha wahalar nemo bokan da zai mallake muku Alhaji, ko kuma in ce ya mallake shi, shine yanzu za ku fara nuna min iyakata. Wallahi da ni kuke zancen. Ke Bintu, matso nan ki ji me zan faɗa miki. Ta ƙarasa maganar tare da ƙwalawa Bintu da ke bakin ƙofa kira. Kunnuwanki nake so ki buɗe da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Ban kawo ki gidan nan da nufin aikatau kaɗai ba. A'a, na kawo ki ne kawai da wasu manya-manyan manufofi. Duk da har yanzu na ga ke yarinya ce, ko dai ki samu soyayyar ɗaya daga cikin yaran gidan nan ko kuma in ta kama ma ki so Alhajin. Wannan ba damuwa ta bace, amma ki tabbatar kina yin komai cikin tsari. Sannan ban ce ki ɗaga wa dukkan wanda ya takale ki ba, ki tabbatar duk wanda ya ɗaga miki yatsa sai dai in ya sako da shi a karairaye. Ita dai Bintu da ido take bin Altine da shi, ta kasa yi mata musu duk da bata fahimci inda wasu kalaman nata suka dosa ba. Shigowar mai dafa abinci ɗauke da abinci ne ta saka Atina yin shiru tana washe baki. A'a, sannu da ƙoƙari, wannan duk namu ne, to sannu kin ji, ajiye musu abincin ta yi ta fice. Atina kuwa tuni ta hau zalama, ko ta kan Bintun ma bata bi ba. Bintu kuwa babu abin da take da buƙata kamar ta fita wurin matashin can. A zaune ta iske shi saman kujerar gadinsa ya kafe ta da idanu, ko kyaftawa baya yi. Kyakkyawa, haka ake baƙuwa babu gaisuwa, ko sunan kin ki faɗa min? Daddaɗar muryar sa ta da kido don kunnen Bintu. Zama ta yi a kujerar da ke kusa da shi ta ce, kai ma'aikatau kake yi a gidan nan? Ta samu kanta da jifarsa da tambaya. Murmushi ya yi wanda ya ƙara fito da kyawunsa. Eh, amma kuma ni ɗan gidan ne, sannan kuma ni ne mai yi musu gadi. Ban gane abin da kake nufi ba. Dama ɗan masu gida yana zama ya yi masu gida gadi ne? Yana shirin bata amsa Atina ta fito tana kwala mata kira. Babu shiri ta miƙe ta shiga cikin ɗaki.
Can ƙauye kuwa sai da Inna ta tabbatar da idan ma sun zo neman Bintu to fa tabbas sun tafi. Gida ta nufa duk da gabanta ta ji yana faɗuwa. Kukan Usaina da ta jiyo tun a sauran gidan ne ya ƙara tayar mata da hankali, da gudu ta faɗa ciki. A yashi ta hango ɗan inna sai kuma Murja da ta farfaɗo dafa da kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Su wane ne suka kashe min tilan ɗana? Jama'a, ku kawo mana ɗauki. Ta ƙarasa maganar cikin kururuwa. Makwabta da sun san menene ya faru ɗaya bayan ɗaya suka riƙa shigowa. Rirriƙe inna da ta koma tamkar zautacciya suka yi. Ruwa aka sheƙa wa ɗan inna, gashi dai ya farfaɗo amma ko hannunsa baya iya ɗagawa. Wani makwabcinsu ne ya ɗauko mashin suka saka shi a tsakiya, kai tsaye suka nufi asibiti. Dukan da suka sha ya saka shi da Murja dole aka ba su gado. Inna kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar tashin hankalin da take ciki. An samu Murja ta farfaɗo. Ɗan inna ne dai har yanzu shiru, bai samu kansa ba sai da dare yayi. Labari kuwa tuni ya kai wa mai gari, faɗa yayi wa 'ya'yansa amma ko da wasa bai zo asibiti da sunan dubiya ba. Ballantana ma wani nasa ya zo. Atine kuwa faɗa ta shiga zazzagawa Bintu akan me yasa za ta kula mai gadi. Kalin da ta shiga yi mata ne ya saka babu shiri ta rufe baki, gabanta na dukan uku uku. Abincin dare aka shigo musu da shi, bayan sun gama ci Atine ta ji karar motar Alhaji alamun ya dawo. Jim kaɗan ta nufi falon ta bar Bintu ita kaɗai. Ita kuwa Bintu fitowa ta yi sai dai bata ga mai gadin nan ba. Ta ce to ina ya shiga? Ta jefa wa kanta wannan tambayar. Tana shirin komawa ɗaki sai ta ji motsin mutum a bayanta. Dawowa ta yi da baya tana tambayar sa inda ya je. Murmushi ya yi ya buƙaci da ta zauna zai mata bayani. Ya ce ɗazu baki faɗa min sunanki ba. Bintu ta ji bakinta ya farta ba tare ta shirya ba. Ni kuma Safwan Bashir Naira. Da mamaki ta kalle shi. In bata manta ba, Atine ta faɗa mata cewa gidan Alhaji Bashir Naira za a kawo ta aikatau. To ya aka yi kuma ta ji mai gadin gidan na alakanta kansa da sunan mai gidan, kamar ya san me take tunani. Sai ya yi murmushi ya ce, ki daina mamaki domin na san kina tunanin me ya kai mai gadi haɗa sunansa da na mai gidan nan ko? To mahaifina ne, shi ne ya haife ni. In taƙaice miki zance, ni ne babban ɗansa namiji, kuma ni ne dai mai gadin gidan nan kamar yadda kika gani. Bintu dai mamaki bai ƙara sakinta ba, ta tsinkayo muryar Atine tana ƙwala mata kira. Babu shiri ta miƙe ta nufi falo. Karo na farko a rayuwarta da ta ji faɗuwar gaba ta ziyarce ta. Saka ƙafarta ta yi a cikin falon, gabanta na tsananta faɗuwa. Zaune yake a saman kujera ya harɗe ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Babban mutum ne da kallo ɗaya za ka yi masa, ka gane ya ci sunansa wato Bashir Naira. Kansa a ƙasa yake yana latsa wayarsa, gefensa kuma matansa ne Hajiya Karima wato Hajiya Babba, sai abokiyar zamanta Hajiya Zainaba wato Hajiya Ƙarama. Atine a ƙasa take zaune saboda ta san ita fa tunda ta samu ganin Alhaji yau to kakarta ta yanke saƙa. Gefen Atine ta zauna, babu alamar gaisuwa sai faman zungurinta Atine take yi. Tana ji amma ko alama bata nuna za ta gaida ko mutum ɗaya da ke cikin falon ba. Alhaji da ke jiran ya ji an gaida shi, jin shirin yayi yawa ne ya saka shi ɗago da kansa. A matuƙar firgice ya miƙe tsaye, wayar da ke hannunsa tuni ta faɗa a ƙasa. Murya na sarƙewa ya nuna Bintu da hannu yana faɗin Shuhuda, ya faɗa da matuƙar ƙarfi. Kansa da ya ji ya fara juya masa ne ya dafe. Abin da ya faru a wasu shekaru ya so ya tuna, sai dai kash, kansa ne ya ɗauki wani irin zafi. Sahajiya da Atine kuwa rige-rigen miƙewa tsaye suka yi. Ba ɗiyata ba ce, inna akwai dai yanda aka yi, amma Shuhuda ta sani wannan ba jini na bace ta haifa. Maganar ɗan inna ce ta dawo a tana sabuwa dal yayin da ta ji Alhaji Bashir Naira ya kira Bintu da sunan mahaifiyarta. Shuhuda kuma Alhaji, wace ce Shuhuda? Hajiya Babba ta faɗa riƙe da haɓa, ke ma dai kya faɗa. Alhaji, ai baka ga ta dafe kai ba, bayani za ka yi mana, wace ce Shuhuda? Hajiya Ƙarama ta ƙarasa maganar tare da wurgawa Atine harara, domin ita ce ta haddasa komai. ‘Yar aiki suka ce ta kawo musu, amma saboda ba ta da tunani gashi ta kawo yarinya ranar farko tana neman rikita musu gida. Alhaji da ke riƙe da kansa bai tsaya ba, bare su saka ran zai ba su amsa. Dafe kansa yayi ya bar su a wurin yayi ɗaki. Tamkar sakar karo haka suka bi shi da kallo cike da mamakin wannan al'amari. Anya ko bai fara dawowa cikin hayyacinsa ba, to ko dai ya san wannan yarinyar ne. Kai da walakin goro cikin miya, idan bai santa ba, ta yaya zai kira ta da wani suna? Kuma wannan tsabagen kamannin da suke yi da juna, dole fa a binciki labarin nan. Hajiya Babba ta ƙarasa maganar tare da nuna wa su Atine hanya, alamun su ɓace musu da gani. Ba haka ta so ba.
Ta so a ce ta wawari rabanta a wurin Alhaji, amma yaya za ta yi tunda wannan lamari ya zo a haka? To anya kuwa da gaske Bintu ɗiyar ɗan inna ce, ko dai shi yasa kwata-kwata bai damu da ita ba? Tsawar da Hajiya Ƙarama ta daka wa Atina ce ta maido ta daga cikin duniyar tunanin da ta lula, babu shiri ta fice da sauri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.